Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma 'yan uwa da abokan arziki barka da warhaka, kuma muna miƙa godiya da saƙo godiya a gare ku masoya da abokanai masu bibiyan mu kowane lokaci. So a yau bayanin da za mu yi shine za mu yi magana ne akan yadda za ka tsayar da a cikin WhatsApp ɗinka a bar saka group. Saboda su da yawa wani yana da groups groups da yawa cikin WhatsApp ɗin shi, ko da zai ankara kawai sai dai ya zo ya cimma an sa shi cikin group wanda yake bai san yadda zai yi stopping ba. So yanzu za mu nuna muku hanya yadda za ka yi setting idan za a saka group sai ka yadda ka yi accepting sannan ka shiga group. Idan baka yadda ba, babu wanda zai saka group haka kawai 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 ka ganka cikin group. So da abin da dai muke buƙata, ku bi mu a wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, za ku fahimci abin da muke nufi. Sannan insha Allahu hakan zai yi tasiri sosai. Bayan haka nan kuma ina so in maku bayani akan Monnify. Monnify account ne wanda masu sai da data suke amfani da shi. So da dama wasu na sai da data, sannan bayan suna sai da data sai zamana idan customer zai sayi data, ma'ana a customers wanda ke sayan masu as a dealer, sai zamana bai da Monnify. Me Monnify account? Shine wanda customer kana da account number ɗinka na kanka, da ka tashi za ka sa kuɗi ne kawai ya shiga cikin account ɗinka ba tare da sai ka tura ma wancan ba, manual funding kenan, ko ka tura mashi ka ce mashi kana so ya sa maka kuɗi. So wani lokaci yana busy, kana iya ka kira shi, kila wani abu ya ɗauke, kila kuma urgent kana buƙata. So in Allah ya yarda zan aje maku number, duk wanda ke da buƙata za a yi mashi Monnify. Zai kira ya yi magana a shirya da shi a yi mashi Monnify account ta yadda zai zamana duk kwastomomin shi kowa yana da account number ɗin shi. Mostly masu yin Monnify ɗin nan suna samun matsaloli ne waje biyu, a NEPA bill sai company Monnify. So insha Allahu zan aje maku number wanda ke yi, za ku yi contact ɗin shi, ka yi magana da shi, zai maka registration komi Monnify. Wannan abu yana da amfani sosai. So yanzu za mu shiga cikin bidiyon ɗin, ku biyo mu daga farko har ƙarshe. Sa'an nan da Allah wanda bai danna muna ke subscribe bai danna muna subscribe, danna muna alamar ƙararrawa, ya yi sharing ga abokan shi, saboda mu muna yi ne don a amfana. Idan ka tura ma abokinka ya gani ya amfana, to abun da muke so mu ya cika kenan. So mun gode ƙwarai.
Idan kana amfani da WhatsApp normal, sai ka shige shi kamar haka. Yauwa, idan ya buɗe za ku ga ga wani waje a nan sama. Za ku ga ga wani waje nan saman ga mai layi layin nan guda uku, sai ka danna shi. Yauwa, sai ka shiga ga yanan setting gaba na ƙasa gaba ɗaya. Ga nan sai ka shige shi. Idan ka shige shi sai ka shiga account. Idan ka shiga account sai ka shiga ga nan na ɗaya privacy, sai ka shiga. Sai ka zo nan ƙasan ga waje nan za mu gani inda aka rubuta group. Group. Yauwa, idan ka gan shi sai ka danna shi kamar haka. Yauwa. To abun da za ka yi shine ga yanan ƙasa inda ka ga an rubuta, inda ka ga an sa my contact ɗin ga na biyu. In ka danna shi, wanda ke da number waya kaɗai, wanda kake da number waya shi ga waya kaɗai zai iya adding ka group. Kai baka da number shi, ko ya yi adding ka ba zai hau ba. Na ƙasa gaba ɗaya kuma shine za ka zaɓi wanda shi kaɗai zai iya saka group ko baka sani ba. Yauwa, sai ka shiga ga yanan na ƙasa gaba ɗaya. Yauwa, ni kuma gaba ɗaya kowa ne abban son ya sani group. Gaba ɗaya wayanda ke da number ta abban son sani group. Za ka ga wani waje nan can sama. Sai ka danna shi. Ka danna shi kamar haka, za ka ga sun yi marking duka. Suna marking duka, sai ka danna wannan marking da ka gani na ƙasa. To daga ka riga ka danna wannan marking gashi nan, kana danna shi kamar haka. To gaba ɗaya number ga wayarka babu wanda ya isa ya saka group ba tare da sanin ka ba.
Da ka yi wannan, insha Allah ka magance wannan matsalar. Yauwa, mun gode.